Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gata nan bata kare ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, 'yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani dai, a kafafen sada zumunta na zamani, kafa yadda aka yi ta yaɗa maganar Rakiya Musa Fosi a wata hira da Hadiza Gabon ta ita a cikin wani shiri nata na Dandalin Hadiza Gabon. A cikin shirin ne aka tambayi Rakiya Musa Fosi a kan labarin soyayyarta, inda kuma ta bayyana an yaudare ta a soyayya, duk da cewa Rakiya Musa Fosi ba ta kama suna ba a cikin shirin. Kawai aka ɗauki wannan magana aka laƙaba ma mawaƙi Hamisu Breaker, inda aka yi ta yaɗa sunan Hamisu Breaker tare da Rakiya Musa Fosi a cikin kafafen sada zumunta na zamani, inda magana har yanzu tana ta yaɗuwa. To daga bisani dai shi ma shugaban matasa Isa Musa Abakala da kuma ɗan gwagwarmaya tsohon baki a cikin wannan magana ta Rakiya Musa Fosi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairi ga 'yan Nijar da Najeriya. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashenmu. Allah ya haɗa kanmu wuri guda. Isa Musa Abu Khalid, a yau zan toha albarkacin bakina kan wata matsala da take faruwa a gidan fina-finai na Najeriya na Kannywood, inda wata 'yar uwanmu 'yan nan Yamai, 'yan Nijar, wadda ta tai can inda 'yan jarida suka mata tambayoyi, ta nuna soyayyarta ga wani ɗan Kannywood ɗan Najeriya. Kuma alamu sun nuna shi ya fito ya nuna babu alaƙa soyayya tsakanin su da ita. Abin da zan ce ma Rakiya, a matsayina na ɗan Nijar mai kishin ƙasar Nijar wanda yake kishin ki, duk abin da zaki faɗi zai fito daga bakin ki, sani cewa ke ce l'image du pays, ki sani cewa ke huska ce ta Nijar. Idan kin yi alkhairi za a yabi Nijar, idan kin yi sharri za a zagi Nijar, saboda duniya tana kallon ki. Sannan Rakiya, idan har ya zama dole a Kannywood kike son ki yi aure, Kannywood hwaɗi gare ta. Idan shi bai son ki, ki nemo mai son ki a cikin Kannywood, suna da yawa. Idan a Kannywood ya gagara, Kano faɗi gare ta, kina da dubunnan masoya. Idan wani ya ƙi ka, wani zai so ka, in ji wani mawaƙi. Idan haka ya gagara, just you came back home. What is the problem? Ki dawo gida, na tabbata kina da miliyoyin masu son ki a nan Nijar. Don me za ki ɓata ma kanki lokaci? Sannan shi kuma wanda take so, mawaƙi ɗan Najeriya, ɗan Kannywood, ina baka shawara a matsayina na namiji wanda nake kishinka. Ina baka shawara, wannan yarinya in kana da aure ka ƙara da ita. Hujjata shine galibin mazaje yau wahalan da muke sha a gidan aure, ba mu auren mata masu son mu. Galibi mu ne muke son su, ba su ba ne suke son mu. Galibi za ka je ka iske yarinya da manema aure da yawa, ka zo da kuɗi ka kasa mutane, ita ba ta son ka, akwai abin da take so naka, in babu shi ba ta zaman aure. To abin da ta faɗi a cikin a bakinta, ka bincika in da gaske ne a cikin zuciyarta. Ni ina baka shawara ka auri wannan yarinya saboda tana son ka. Duk yanda kake za ta zauna da kai, in ma ɗan giya ne, ɗan ƙwaya ne kai, za ta yi haƙurin zama da kai. Mace nawa tana son miji ta yi baran ma da iyayenta kuma aka zauna lafiya saboda ita take so. Saboda haka ina baka shawara ka aure ta wannan.